Na dandalin ragaita, ko ya baro kasusuwa na kaɗe-kaɗe da raye-raye. Yanzu ku duba, akwai daga cikin al'umman nan wanda saboda neman kuɗi suka ja ma kansu sharri. Mutum zai zo ya buɗa discotheque, wurin sai da kasusuwa, amma na da kasusuwa dandalin soyayya, ko yana tura a kawo carte mémoire, ya sa fina-finai, ya sa dandalin ragaita, ya sa kaɗe-kaɗe, ya sa raye-raye, a ɗauki 'yan kuɗin duniya a baka, dala 100 ko 50 ko jikka. Ka san me wannan yake nufi? Duk wanda ya saurari wannan kiɗin sanadiyar turawarka, wallahi sai an rubuta ma zunubi. Saboda kai ka amsa dala 100 ka zuba aljihu, ka haɗa shi kenan? Kalla wallah, ba ta ƙare ba. Wannan in ya je shi ma ya tura ma wani, kaga zunubi yana ƙara me? Yadda ka san da wa'azi kake turawa, in ka tura, aka je gaba aka tura, aka je gaba aka tura, ladarka na ƙara tafiya, haka zunubi. Kada wani ya je shedancin shi, kai kai dako. Wani ya zauna ya yi waƙa ya saba ma Allah, kai kai dakon yaɗawa. Me yasa ba za ka yi dakon yaɗa Qur'ani ba? Ko ka yaɗa sunnar Annabi, ko ka yaɗa wa'azoji ko hudubobin malamai? Wannan sai ya zamanto in ma neman kuɗin kake, ka samu kuɗi kuma ga sakamako a wurin Allah. Amma nan ka samu kuɗi, kuɗin da kuma ba za su yi albarka ba. Sannan kuma gobe kiyama ga azabar da za ta isko ka tun a kabari, wani lokaci tun nan duniya Allah zai fara kama ka, kayan ka zo kabari, kayan ka wuce zuwa hilin tashin kiyama. Saboda Allah yake cewa, "Liyahmilu awzarahum kamilatan", za su ɗauki zunubansu cikakki ranar tashin kiyama. Kuma wa min awzaril ladina yudillunahum, za ka ɗauki zunubin wanda kake batar da su. Duk wanda ka batar da shi, ka ɗora shi kan bid'a, ko ka ɗora shi kan shirka, ko ka ɗora shi kan mugunya aƙida, ko ka dinga ɗora shi kan hanya ta sabo, ka koya mutane shan ƙwaya. Da za ga mutum ne yana shan ƙwaya sai ya ta sa mutane. Ko koya musu shan sigari, kana zaune a fada, kai kaɗai ke sha, sai ka ce, "Wani ka ɗan zuƙa mana kai, wallahi tana kora damuwa." To a haka kana koya mutane, za ka kana yaɗa sharri, to haka al'amarin zai kasance. Ranar tashin kiyama da zunubinka, da zunubin duk wanda ya gani ya koya gare ka, sai ka ɗauki zunubin nan. Ka zo a unguwa mutane ba su san mummunan aski ba, sai ka je kai aski, ka kwashe nan, ka kwashe nan, ka baro tsakiya, wani ya gani ya koya, kana da zunubi gobe kiyama. A zazzala wando kai, kai ka kawo shi a cikin unguwarku, duk wanda ya gani ya koya, gobe sai an rubuta ma zunubi. Hatta nau'in siffan tufa wanda gayu ke sa yau, ka je ka ga wani bakin arne ko wani dan balo ko wani mawaki ko wani makaɗi ya saka wani nau'in tufa, ka ce wannan sabon yayi ne, ka zo da shi unguwarku, aka gani aka koya, duk wanda ya koyi da wannan sai an rubuta ma zunubi. Saboda haka manzo Allah ya ce, "Man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha." Duk wanda ya faro mummunar sunna a cikin al'ummar musulmai, ya rayar da wani sabo ko ya kawo wani sabo cikin al'umma, zunubin na kan shi da kuma duk wanda ya koyi da shi. Kamar yadda in ka yada alkhairi, Allah zai baka lada, ka koya mutane alkhairi, zaka samu lada. To haka in sharri ne. To musulmi ya kamata ya duba ma kanshi, tunda da in ka yada alkhairi zaka samu lada, in ka yada sharri zaka samu zunubi. Tunda kai yada ce ta sha ma kai, ka yada alkhairi. Amma ko da wata duniya kake samu ciki, to wallahi ka san da zunubin da za ka kwasar ma kanka, Allah kaɗai ya san yadda za ka yi da shi gobe kiyama. Kana aski, mutum ya zo ya ce ma kai mai wannan mugun aski, sai ka ce ba zan yi ba. A to ba zan aski wajen ka ba, sai ka ce Allah zai kawo ni. Manzo Allah ya ce, "Man taraka shay'an lillah awwadahu Allahu khairan minhu." Duk wanda ya bar abu saboda Allah, to Allah zai canza mai da wanda ya alkhairi. Da haka dan neman kuɗi kada ka taɓa sabon Allah. Ko da a wurin aiki ne a ce ko ka yi sabo ko a kore ka, ce a kore ka din. Wallahi lan yudayya'aka Allah, Allah ba zai tozartar da kai ba. Saboda ba ka yin abu dan Allah kuma Allah ya bari ka kunyata, har abada Allah ba zai maka wannan ba. Da haka musulmai ku zamanto masu yada alkhairi. Ka dinga yada alkhairi. Duk inda ka ga abin da yake alkhairi ne, ka isar da saƙon shi ga musulmai. Ko da akan titi ne, kaga wani yayi kuskure, a cikin dubara da hikima gwada mai alkhairi. In yayi aiki da shi zaka samu lada. Mai yiwa shi ma zai je ya gaya ma wani. Kaga shi ma zai samu lada, kuma kai ma zaka ci gaba da me? Zaka ci gaba da samun lada. Wanda wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke nuna maka da Annabi da sahabban shi ba samun lada.